Ko ma'arakat Mu'ta, wato yaƙin Mu'ta, Valentine ɗin da ake faɗe shine ya kasance mun zo daidai inda kwamanda na uku na musulmi, inda Imam Bukhari ya rawaito cewa bayan an kashe shi ɗin nan, musulmi da suka zo suka duba jikinsa sun samu kimanin tsakanin suka da yanka da bugu da takobi kimanin guda 50 daga ƙirjinsa zuwa ƙafarsa daga gaba. Wa fi riwayatin ukhra, nan ne za mu tashi. Mala ya ce wa fi riwayatin ukhra qala Ibn Umar kuntu fihim fi tilka al-ghazwa faltamasna Ja'far bin Abi Talib fawajadnahu fil qatla ووجدنا ما في جسده بضعا وتسعين من طعنة ورمية. وفي رواية العمر عن نافع زيادة فوجدنا ذلك فيما أقبل من جسده. A wata ruwayar Sayyidina Abdullahi dan Umar yake cewa na kasance ina cikin waɗanda suka je wannan yaƙi na Mu'ta. Mun duba Sayyidina Ja'far dan Abu Talib, Allah ya ƙara masa yarda, sai muka same shi cikin waɗanda suka yi shahada. Da muka duba jikinsa mun samu sama da tsakanin wato yanka ta takobi ko sara ko kuma suka da mashi ko da kibiya sama da 90, sama da 90. Wa fi riwayatin, wata ruwayar ta Imam al-Amari daga Nafi cewa akwai ƙari cewa wajadna zalika, sai muka samu dukkan wayannan miyaku miki miki da yake jikinsa, fi ma aqbala min jasadi, na abin da ya gabaci ɓangarensa na gaba ne, ta fuskarsa, abin da ya shafi gaba ba baya ba. Ma'ana yuqdim, yana gabata, yana kai fafaci, ana kawo masa, bai juya ba, kuma babu abu. Mala ya ce walamma qutila Ja'far ba'da al-qital wa taqaddama biha wa huwa ala farasihi faja'ala yastanzilu nafsahu wa yataraddad ba'da at-taraddud hatta hada haidatan thumma qala aqsamtu ya nafsi latanzilanna. Ka tutar musulunci, tutar rundunar musulunci bata faɗi ba da aka yi da Sayyidina Ja'far yayi shahada, yayi gaba ya je ya cafki wato ainihin tutar, bata faɗi ba. Faɗuwarta yana nuna wato rauni na musulmi ko kuma rauni na wannan runduna, sannan kuma wasu za su ji faɗuwar gaba, to ba sa bari tutar su ta faɗi. Allah ya ƙara musu yarda. Yayin da aka kashe Sayyidina Ja'far, duda wato irin a jarumtaka da sadaukantaka da tsaurin rai da yake da shi, sai Abdullahi ɗan Rawaha ya karɓi wannan tuta, shi ma ya ci gaba, ya gabata yana kan abin hawansa, har ya rera wasu baitoci yake cewa ke rai nan na keran nan nawa, ya nake ganin kina yin wani baya-baya? To kina ƙin ne ki shiga wannan fage? To na rantse miki da Allah, dole sai kin yi biyayya ga wannan wato ainihin faɗawa fagen yaƙi. Yayin da mutane suka yi cincirundo kuma suka ƙwalla ihu, ya nake ganin ki kamar kina gudun ba kya son ki shiga aljanna? Wato yana yi wa kansa ziga da kansa, yana tsima kansa da kansa. ثم نزل فأتى ابن عم له بعرق من الرمي فقال شد بهذا صلبك فإنك لقد لقيت في أيامك هذه ما لقيت. فأخذه من يده فانتهس منه نحسا ثم ألقاه من يده ثم أخذ سيفه Fataqaddama faqatala hatta qutila. Sai ya sauko daga kan dokinsa, sai wani ɗan uwansa ya zo masa da aka ce kamar wato ainihin gudan nama, sai ya miƙa masa, ice yi wa cikinka ɗamara da wannan. Ya karɓa, don na ga cewa ka sha fama a wayannan kwanaki. Ya karɓa yana gatsa, sai ya wurgar ma, ya ɗauki wato a takobinsa, ya gabata, ya yi gaba cikin wato ainihin runduna, ya rinka kai fafaci har sai da shi ma ya yi shahada. Arrayatu ila saifin min sufillah, wato ita tutar musulunci ta koma wani hannun wani takobi daga takubban Allah subhanahu wa ta'ala. Wahina idin taqaddama rajulun min bani Ajlan ismuhu Thabit bin Arqam fa akhadha ar-raya wa qala ya ma'shar al-muslimin istalihu ala rajulin minkum qalu anta qala ma ana bifa'il fastalaha an-nasu ala Khalid bin al-Walid. A lokacin da Sayyidina Abdullahi dan Rawaha yayi shahada, sai wani mutum daga kabilar Banu Ajlan da ake kira Thabitu dan Arqam sai sauri ya cafki wato tutar, sai ya ce ya ku musulmi, ku yi sulhu, wane ne wanda zai riƙe wannan tuta? Sai suka ce a ai kai da ka karɓa, kai da ka ɗauka, ai kai za ka riƙe. Sai ce a'a, ba ni ne ba, ba ni ku samu dai wani, ba ni ba. Sai mutane suka ce a to ga Khalid bin Walid. Khalid bin Walid wannan gwarzo, Allah ya ƙara masa yarda da kusaci da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma akhadha rayata qatala qitalan mariran. Yayin da ya zamanto Khalid bin Walid ya karɓi wannan tuta, ai kuwa ta shiga hannun wanda ya dace, domin ya yi yaƙi, yaƙi na ƙin ƙarawa. Faqad rawal Bukhari an Khalid bin al-Walid qala laqad inqata'at fi yadi yawm Mu'ta tis'ata asyab fama baqiya fiha fi yadi illa safihatin yamaniyya. Wa fi lafadhin akhar laqad daqqa fi yadi yawm Mu'ta tis'ata asyafin wa sabarat fi yadi safihatin li yamaniyya. Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa, yake cewa daga hadisin da aka fitar a Bukhari daga Imam Khalid bin al-Walid yake cewa haƙiƙa ranar yaƙin Mu'ta sai da takobi tara ya balle daga hannuna, wato sai da ya karya takobi tara saboda a yi da wannan a kai fafaci a gama, wannan ya karye, wannan ya karye, a bashi wani ya karɓi wani, sai da ya guda tara suka tafi. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawma Mu'ta mukhbiran bil wahyi qabla an ya'ti ila an-nas al-khabara, qabla an yati ila an-nas al-khabaru min sahati al-qital akhadha ar-rayata Zaid fa usiba, thumma akhadha Ja'far fa usiba, thumma akhadha Ibn Rawaha fa usiba wa aynahu tadrufani hatta akhadha ar-rayata sayfun min suyufillah hatta fataha Allahu alayhi. Manzon Allah tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata su ƙara tabbata a gare shi ya ce a ranar yaƙin Mu'tata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana Madina, kafin labarin abin da ya faru ya zo daga masu wucewa da 'yan saƙo zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi abin da ya faru. Sai yake gaya wa mutane a Madina cewa wanda yake riƙe da tuta Zaidu ya yi shahada. Ice sannan Abu Ja'far ɗan Abu Talib, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma ya karɓi tuta ya yi shahada.
Sannan Abdullahi ɗan Rawaha shi ma ya karɓi tuta, shi ma ya yi shahada. Yake gaya wa sahabbai a Madina, Allah ya ƙara musu yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin hawaye yana gudanowa, yana zuba daga idanuwansa masu daraja da albarka. Sai ya ce, hatta akhazar rayata sayfun min suyufillah, har sai da wani takobi daga takubban Allah ya karɓi wannan wato tuta, hatta fataha Allahu alaihi, har Allah ya ba su dama ta cin nasara da kuɓuta daga abokan gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ya yaba wa dukkan sahabban nan da suka yi shahada, tare da wato ainihin nuna tausayi a gare su, har ya yi kuka sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi yabo ga Sayyidina Khalid bin Walid, ya ambace shi da saifun min suyufillah, takobin Allah. Nihayatul ma'araka, ƙarshen wato abin da ya faru a wannan yaƙi. Kada mu manta, malam ya ce wa ma'a shaja'atul baligha wal basala wal dara wal mariratain, kana mustagriban jiddan an yanjaha hadha al jaysh as-saghir fi as-sumudi amama tayyarati zaka al bahr al gatamtam min juyush ar-rum. Wa fi dhalika al waqt أظهر خالد بن الوليد مهارته ونبوغه في تخليص المسلمين مما ورطوا أنفسهم فيه. Malam ya ce tare da wannan tsananin wato sadaukantaka da kuma mazakunta da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, duk da abin da ya faru na wayannan, amma abin mamaki ne a ce wannan ‘yar ƙaramar runduna, ‘yar hikun nan ta mutum 3,000 za su iya kuɓuta, za su iya kuɓuta ba a gama da su gaba ɗayansu ba a hannun wannan ƙaton babban runduna ta mutum 200,000. Lallai akwai mamaki, mutum 3,000 su fuskanci yaƙi da mutum 200,000, kuma a ce wa'annan mutum 3,000 sun kuɓuta ba a haɗiye su ba. Akwai mai mamaki mai girma. A wannan lokacin Sayyidina Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa yarda, ya bayyana wato ƙarfin gwaninta da dabara ta ƙwarewar yaƙi, har ya iya ya kuɓutar da musulmin nan daga cikin halin da suka afka, suka samu kansu a ciki. Wannan runduna ba ta iya ta gama da su gaba ɗaya ba, ko rabin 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 su ma ba ta iya ta gama da shi ba. Hasali ma, yanda rundunar musulmi suka yi ɓarna ga wannan runduna, su kafiran nasara na Romawa ba su yi wannan ɓarnar ga musulmi ba. واختلفت الروايات كثيرا فيما آل إليه الأمر هذه المعركة أخيرا، ويظهر بعد النظر في جميع الروايات أن خالد بن الوليد نجح في الصمود أمام جيش الرومان طول النهار. Duk da yake rawayoyi da aka samu sun yi saɓani da yawa game da yaya al'amarin wannan yaƙi ƙarshensa ya zama, amma bayan bibiyar dukkan waɗannan ruwayoyi da ƙwanƙwance abin da ya faru a ciki da abin da ya zo daga bayanai, ya bayyana cewa haƙiƙa Sayyidina Khalid ɗan Walid, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi cikakkiyar nasara wajen tsayawar da ya yi.
Ya fuskanci waɗannan runduna ta Rumawa a ranar da take ta farkon karɓarsa wannan kwamandanci. A yinin wannan lokacin, fi awwalin nahari min al-qital, wa kana yash'uru bi masisil hajati ila makidatin harbiyya. Ya rinka ji a ransa cewa lallai wannan yaƙi yana da buƙatar wani tactics, wata dabara, wani salon yaƙi wanda yake na ƙwarewa da nuna dabara ta yaƙi na musamman, wanda wannan dabara da ƙwarewar da strategy da za a nuna a wannan fage shine yanda za a yi wata dabara ta sawa waccan gundumemiyar runduna ta zamanto ta shiga cikin razani. Yaya za a yi mutum 3,000 su ba mutum 200,000 tsoro, ai razani a cikin zuciyarsu? Abin ba a fili yake ba, da dabara ce ta gwanayen wato mayaka. Hatta yanjahu fil inhiyazi bil muslimin, domin ya samu dama idan ya shigar da tsoro da razani a cikin zukatan waccan runduna, to zai samu damar kuɓutar da musulmi su zamanto sun wato ainihin tsira daga a yi musu wato rotsi gaba ɗaya, ba tare da kuma ya ba da dama su wayancan babbar rundunar ta fahimci lagon ƙarancin musulmi ba. Faqad kana ya'rifu jiddan أن الإفلات من براثنهم صعب جدا لو انكشف المسلمون وقام الرومان بالمطاربة. Domin ya yadda cewa ya fahimta matuƙar su waɗannan runduna ta Romawa mutum 200,000 suka fahimci adadin musulmi ba shi da yawa, to lallai kam za su yi dukkan mai yiwuwa su yi musu ƙofar rago kuma su bi su har su gama da su gaba ɗaya. Kenan kuɓuta daga hannunsu abu ne mai wuya. Falamma asbaha al-yawm ath-thani, dare yayi aka tsayar da yaƙi. Falamma asbaha al-yawm ath-thani gayyara awda al-jaysh wa abba'ahu min jadid, faja'ala muqaddamatahu saqatan wa maymanatahu wa maysaratahu wa 'ala al-aks. Falamma ra'ahum al-a'da'u ankaru halahum wa qalu ja'ahum madad faru'ibu. Wa sara Khalid ba'da an tara al-jayshani wa tanawasha sa'atan yata'akhkhar bil muslimina qalilan qalilan ma hifz nizam jayshihi, wa lam yatba'ahum ar-rumanu zannan minhum anna al-muslimina yakhda'unahum wa yuhawiluna al-qiyama bi makidatin tarqa bihim tarmi bihim fi sahara. To Sayyidina Khalid bin al-Walid dabarar da yayi a rana ta kafin gari ya waye, sai ya tsara lamarin yanda rundunar musulmi za ta canja. Sai ya sa waɗanda suke ‘yan hagu sai ya mai da su dama, su kuma ‘yan dama sai ya mai da su hagu. Na gaba a cikin sahun musulmi a jiya sai ya mai da su baya, na baya sai ya mai da su gaba. Gari na wayewa aka zo za a fara, aka fara fito na fito, sai rundunar Romawa suka ga sabon abu. Wa'anda suka sani a jiya ba su ne a yau ba, wa'anda suka ga tactics ɗin da ake amfani a jiya ba shine yau ba. Sai suka fara ruɗuwa, anya kuwa ba sun samu ƙarin runduna da ta zo musu ba?
Sababbin mayaƙa ba sun zo ba kuwa? Ɗaya na farko kenan, ya fara cin nasara domin rundunar ta fara ruɗuwa akan cewa musulmi sun samu ƙarin adadin waɗanda suka zo musu. Ba wannan ne na kawai ba, sai ya amfani kuma da defensive mechanism. Bai tafiya afka musu ba, yana tonansu, wanda suka zo a gama da su. Sai kuma ya raba rundunar uku. A lokacin da aka fara wannan, sai ya sa a can baya wayansu su kuma su tayar da ƙura, ma'ana ga wata rundunar sabuwa ta taho kenan. Bayan runduna ƙura ta tashi, sai kuma wa'annan da suka tayar da ƙura kuma sai suka ƙara kabbara da hargowa, ma'ana sabuwar runduna tare da tahowa kenan. Saboda haka a wannan kuma salon sai rinka yin baya. Su kuma rundunar Romawa sai suka ƙiyo gaba, saboda zatansu shine wato zai ja su zuwa baya cikin sahara. Idan suka bi su cikin sahara kuma, ma'ana za su fada cikin tarko na musulmi, su wato ainihin gama da su, ba san menene abin da zai faru a gare su ba. To yanda Sayyidina Khalid bin Walid kenan ya yi amfani da wannan dabara, sai ya zamanto su musulmi sun rinka yin baya da baya, suna kare kansu in an kawo musu fafaci, amma su kuma rundunar wancan ta ƙi ta biyo su, rundunar Roma ta ƙi ta biyo su, sun tsaya su kare gida su ma kawai. Wa haka za in hazal adu ila biladihi, in hazal adu ila biladihi wa lam yufakkir fil qiyam bi mutaradati al muslimin, wa najaha al muslimuna fil inhiyad salimina hatta adu ila al Madina. Hakanan sai su kafiran rundunar Romawa sai suka tsaya wajen kare garinsu, ba su yi tunanin su biyo rundunar musulmi da suka rinka yin baya ba, kuma musulmi sai suka yi nasara, suka tsira daga wato ainihin su maki ko kuma yawan su rundunar Romawa. Ba su bi su ba, kuma ba su iya sun yi musu ƙofar rago ko su bi su a guje su rufar musu ba, har musulmi suka taho a hankali suka dawo, har suka dawo Madina. Wannan shine abin da ya faru. Qatalal fariqaini, adadin waɗanda suka rasu a cikin musulmi da waɗanda suke a rundunar Romawa. Wastushhida yawma idhin min almuslimina 12 rajulan, mutum 11, mutum 12 daga cikin rundunar musulmi suka yi shahada. Amma Roman, su ku adadin Romawa, falam yu'raf adadu qatlahum gaira anna tafsil al-ma'araka yadullu ala kathratihim. Adadin waɗanda suka mutu suka zama gawa a rundunar Romawa ba a san adadinsu ba, amma adadin yana da yawa. Atharul ma'araka, tasirin da wannan yaƙi na tsakanin musulmi da rundunar Romawa, Byzantine a wancan lokacin, yayi a duniyar wancan zamani. Wa hazihi ma'araka wa in lam yahsul al-muslimuna biha ala tha'ar allazi anaw min mararatiha li ajalihi, lakinnaha kanat kabiratul athari lisum'ati al-muslimina, innaha alqat al-arab kullaha fi ad-dahshati wal hira, faqad kanat ar-ruman akbar wa a'zam quwwa ala wajhi al-ard, وكان العرب تظن أن معنى جلادها هو القضاء على النفس وطلب الحتف بالضلف، فكان لقاء هذا الجيش الصغير 3000 مقاتل مع ذلك الجيش الضخم العرمرم الكبير 200,000 مقاتل Thumma ar-ruju'u anil ghazwi min ghairi an talhaqa bihi khasaratan tuzkar. Malam ya ce wannan yaƙi, duk da cewa musulmi ba su je sun ɗau fansar abin da suka yi nufin su yi ba, alladhi anu mararatahu li ajalihi, wanda suka yi fama da damuwa a kansa, sai dai wannan yaƙi yana da girman tasiri game da ƙima ta shaharar musulmi da kuma ganin girmansu, domin gaba ɗayan duniyar Larabawa sun kasance cikin wato hairani, cikin wato razana, domin a wancan zamanin ita Rome ita ce mafi girman daula mafi ƙarfi a duk duniya a wancan zamanin. Sannan kuma tunanin Larabawa shine ai wannan kwaf ɗaya za a yi wa wato ainihin musulmi nan take, saboda me? Ɗan wannan ‘yar wannan runduna ta mutum 3,000, ya za a yi ta tunkari 200,000 a ce kuma sun kuɓuta? A ce sun kuɓuta ba tare da a ce an gama da su gaba ɗaya ba, ko kuma alal akal sun sha muguwar asara ta faru gare su. Amma duk haka ba ɗaya daga cikin biyu da ya faru. Kana zalika min ajaibid dahr. Wannan sai ya zamanto ɗaya daga cikin abin mamakai na zamani, na duniyar zamani a wancan lokacin. 3,000 sun fuskanci 200,000 ba tare da asara wata ta ku zo ku gani ta faru ga wayannan 3,000 ba. Wa kana yu'akkidu anna al-muslimina min irazin akhar gaira ma alifatul arab wa arafat. Sannan wannan yaƙi bayan wancan ya daɗa tabbatar da cewa kai, su fa musulmi wasu iri ne na daban, ba irin mutanen da aka sani ba ne a al'adar Larabawa da ta gabata. Sun yi imani su kansu Larabawan cewa lallai annahum mu'ayyaduna wa mansuruna min indillah, tabbas musulmi suna samun madadi, suna samun taimako, suna samun ƙarfin gwiwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna sahibahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rasulullahi haqqan. Sannan kuma sun tabbatar, duk da sun isi sallama, cewa manzan nan nasu to manzan Allah ne na gaskiya. Walidhalika nara al-qaba'il ad-daduda allati kanat la tazalu tathuru ala al-muslimina janahat ba'da hadhihi al-ma'arakati ila al-islam. Wannan shi yasa ƙabilun nan da suke masu taurin kai, masu taurin rai, waɗanda da su ne ake haɗuwa a yi wa musulmi duk abin da za a yi musu na cutarwa, sai ga su bayan wannan yaƙi ya faru, da labarin abin da ya faru a cikin yaƙin ya bayyana, sai suka sallama. Sai ga fa aslamat Banu Sulaim wa Ashja wa Ghatafan wa Zubiyan wa Fizara wa gairaha. Sai ga waɗannan manya-manyan ƙabilu da suke su ne ƙarshen ƙiyayya, bangon cuta ga musulmi, sun zamanto aslamat, sun musulunta, kamar Banu Sulaim da Banu Ashja da ƙabilar Ghatafan, wadda mun ta jin abubuwan da ta aikata, wa Zubiyan, da ƙabilar Zubiyan, da ƙabilar Fizara da waɗansunsu, sai suka zo suka rinka musulunta. Wa kanat hazihi al-ma'araka bidayatan liqa' ad-dami ma'a ar-ruman, فكانت توطئة وتمهيدا لفتوح البلدان الرومانية واحتلال المسلمين الأراضي البعيدة النائية. Wannan yaƙi da ya faru na Mu'ta sai ya zamanto shi ne ɗigon ba, ɗigon ba, ɗigon ɗan ba na ci gaba da yaƙi tsakanin musulmi da Romawa, sai zamanto kuma shine shimfiɗa domin yaƙar sauran garuruwa na Romawa, kuma a ci su da a yi nasara da su ko su musulunta. Sannan kuma gaba ɗayan ƙasashen da suke masu nisa da na kusa, musulmi suka zamanto sun cinye su. Wannan shine abin da ya faru na yaƙin Mu'ta tsakanin musulmi da wato rundunar Romawa a wancan zamani, wanda ya bayar da dama ga ci gaban yaɗuwar musulunci da kuma buɗa ƙasashen musulunci da cinsu da nasara, ƙasashen da ba musulmi ba zamanto musulmi sun shiga sun buɗe su sun ci su da nasara. Sariyatu zatu salasil, kai harin wani guri da ake kira Zatu Salasil. Walamma alima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi mawqif al-qaba'il al-arabiyya allati taqtunu masharif ash-Sham fi ma'arakati Mu'ta min ijtima'ihim ila ar-Ruman ضد المسلمين، شعر بمسيس الحاجة إلى القيام بحكمة بالغة توقع الفرقة بينها وبين الرومان وتكون سببا للائتلاف بينها وبين المسلمين حتى لا تتحشد مثل هذا الجموع الكبيرة مرة أخرى. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da ya fahimci matsayin da waɗansu ƙabilun Larabawa waɗanda suke rayuwa a gefen ƙasar Sham da kuma irin rawar da suka taka a yaƙin Mu'ta, inda suka haɗu suka yi haɗin baki suka shiga rundunar Romawa domin a yaƙi musulmi, manzala sai ya fahimci cewa sallallahu alaihi wasallama lallai akwai buƙata ta musamman cikin hikima wacce manzala sallallahu alaihi wasallama zai amfani da ita ya haifar da rarrabuwa tsakanin wayannan garuruwa da ƙabilu da suke gefen Sham da kuma ita uwar gijiyarsu Rum. Wannan sai ya zamanto kuma dalili ne da za su zamanto sun saba tsakanin su wayannan ƙabilu da musulmi, kuma su rabu da Romawa. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan tunani da tsari ne domin kada gaba su wayannan ƙabilu su sake haɗin gwiwa da Romawa a yaƙi musulmi. Wa ikhtara li tanfizi hadhihi al-khutta Amr bin al-As li'anna umma abihi kanat imra'atun min Bila, فبعثه إليهم في جماد الآخرة سنة 8 على إثر معركة مؤتة ليستألفهم. ويقال بل نقلت الاستخبارات أن جمعا من قضاعة قد تجمعوا يريدون أن يدنوا من أطراف المدينة فبعثه إليهم، ويمكن أن يكون سببان اجتمعا معا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan tsarin da ya nufin yi, sai ya zaɓi Sayyidina Amru ɗan As ya zamanto shine wanda zai gabatar da wannan plan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, domin mahaifiyarsa tana garin 'yar asalin garin Bila ce, wannan kuma gari ne na ɗaya daga cikin wayannan sassa da suke a gefen wato ƙasar Sham. Sai ya tura shi zuwa can a shekara ta 8, watan Jumada Ura, Jumadal Akhira, dab da an gama yaƙin Mu'tata, domin ya je ya ja hankalinsu ya kuma samu haɗin kai da su da musulunci. Wa yuqal, wani dalilin kuma aka ce a'a, abin da ya faru shine 'yan rahoto sun samo labari cewa kabilar Banu Quda'a suna haɗuwa domin su zo su kawo hari gefen Madina. Don haka ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara wannan tunani domin Ya kawar da wannan mummunan shiri nasu. Malaman tarihi suka ce ba mamaki wayannan dalilai guda biyu ma za su iya haɗuwa su zamanto su ne dalilan da suka kawo yin kai wannan hari da kuma wannan shiri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya. Lokaci ya ja ko? To sai mu tsaya a nan insha Allah, darasin mu na gaba sai mu tashi kan wannan kai hari. Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka da ɗaukakakkun sufofinka, kai mana muwafiƙa da dace da yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunarsa da yi wa musulunci aiki saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma muna roƙonka duk alkhairi ka ba mu, dukkan sharri Allah kai mana maganinsa. A halin da Najeriya take ciki, Allah muna roƙonka ka sa ta cikin aminci, ka sa ta cikin gatancinka, ka tsaya mata, ka kare ta, ka ƙara mata albarka da kariya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا وإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.